Duk wanda ya san hakikanin duniya zai guji duniya. Wanda ya san hakikanin duniya, wanda ya yi ilimi da yawa, to zai guji duniya, ba zai yi kwaɗayin duniya ba. Wanda ya yi shekaru, inda yana da ilimi, yana da hikima, zai guji duniya. Wannan jubiliyan haka ne. Za ka je ka samu tura wanda ba su yi imani ba, amma saboda sun yi ilimi da ka samu suna gudun duniya. Sabila da duniya idan ka hange ta har zuwa ƙarshe, za ka gane yaudara ne da ruɗi gaba ɗaya. Sabila da abin da ka taso kana nema a duniya duka, za ka ƙara rayuwanka baka tarar da wannan abin ba. Kuma abin da kake neman, ka yi fada da wasu akai, ka yi yaƙi da wasu akai, ka ji haushin wasu akai, ka yi gaba da wasu akai. Ƙarshe idan fa ka zo ka samu ma, to abin zai tashi daga hannunka ne ya koma gurin wani, kai sai ka mutu. Imma ya koma gurin magaya, imma kuma Allah ya hukunta abin da ya ga dama. Shi yasa aka kira duniya da, wato aka kira kuɗi da malu, sabila da yamilu, yana jujjuyawa. Me Imamu Shafi'i yake ce? Ra'aitu nasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nasu qad malu. Na ga mutane sun karkata wajen wanda yake da kuɗi, amma na ga wanda bayi da kuɗi mutane sun karkata sun bashi. Ra'aitu nasa qad zahabu ila man indahu zahabun wa man la indahu zahabun fa anhu nasu qad zahabu. Na ga mutane sun tafi gurin wanda yake da zinare, wanda bayi da zinare mutane sun tafi sun bashi. Ra'aitu nasa in faddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu nasu in faddu. Na ga mutane sun je gurin mai azurfa, wanda bai da azurfa mutane sun tafi sun bashi. To abin da yasa aka kira wato duniya, aka kira kuɗi da malu, sabila da yamil, kaman iska ne. Dukiyan da kake gani a gidan wane, to gobe da ka ga wani gida wanda ba komai ba ne wannan gidan, kaskantattu, ba su da abin da za su ci, Allah ya juyo da dukiyan wannan gidan. Masu kuɗi, duniya dawwala ce. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah baya barin wani abu ya dawwama a guri ɗaya, a yi ta yin abun a guri ɗaya, Allah baya yi. Daga hannun wannan ne sai Allah ya mayar hannun wannan, sai Allah ya mayar hannun wannan. Kuma a ƙara rigiman duniya ana neman wannan abun har Allah ya gaja wannan abun, ba mai wannan abun sai Allah. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. To masu hikima an suka kalli duniya gaba ɗaya sai su dawo su yi suluki su ce to ni dai baran yi rikici da kowa akan duniya ba, saboda na gane yaudara ne. Wa maskanuhu aridun duna kaisin tashabbasa baina anyabi sibai. Na fahimci duniya din za ta wahalar da ni ne, sai na samu abin da nake ganin zan ji daɗi, shikenan kuma sai na sallami duniyan, duniyan ma ta sallame ni. Saboda haka kar ka bata da wani akan duniya, kar ka yi rikici da wani akan duniya. Lokaci ne ɗan kaɗan, nan da wani lokaci kaɗan gaba ɗaya za mu koma zuwa ga haƙiƙanin rayuwa. Wannan ba wai haƙiƙanin rayuwa ba ne, rayuwa ne na ƙarya, rayuwa ne na ɗan wani lokaci wanda Allah ya kawo mu domin mu nemi abin da za mu yi guzurin lahira da shi. Shine manzon Allah ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil, ka zamo kaman bako ko matafiyin da ya zo zai shige hanya. Haka za ka zamo a duniya, kaman bako ko kuma matafiyi da ya zo ya gaji, ya tafi, ya tafi, ya gaji, sai ya zauna a wani waje zai dan huta na dan wani lokaci domin ya tashi ya ci gaba da tafiya. Saboda haka haka ya kamata ka zauna a duniya. In ka zauna ka mu'amalanci duniya da haka, to zaka ga duniya ta tsane ka